Mutanenmu, mu kiyaye harshenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Kar ka zagi shugaba, kar dan kana son wani shugaba ka dinga ɓata wani. Ƙara roƙon Allah ya shiga waɗannan al'amura, ya warware mana su cikin sauƙi, ya ba mu kwanciyar hankali, ya ƙara yalwar arziki, kuma ya ƙara dafawa shi mai girma gwamna, kuma mu yi roƙo gare shi ya nemi shugaban ƙasa wanda ya tara su gwamnonin nan gaba ɗaya, ya ce su dubi jama'arsu. Wannan saƙo ne ya musu, kuma shi ya sauke nauyinsa tsakaninsa da Allah. Allah ya ce a haɗu kar a rabu. To yau ya tara duk gwamnonin Najeriya, ya nemi su je su yi wa jama'arsu abin da ya kamata. To ni babban kiran da zan yi shine kasancewa daidai wannan lokaci kuma ya sauke gwamnan babban bankin Najeriya, kuma har an ce a bincike shi. To akwai ɗansa a nan Kano, wanda ya yi gwamnan babban bankin Najeriya lokacin Jonathan ya dakatar da shi. Ba don komai ba saboda ya nuna kuɗin ƙasa yana shiga wasu hali wanda ba daidai ba. Wannan ta jawo ya dakatar da shi. Yanzu Allah cikin ƙudurarsa da yake buƙatar gyara, to wannan dama shi ya taho da gyaran. Don haka mai girma gwamna da duk wani mai faɗa a ji na arewa, to ya kamata a nemi wannan kujera ta gwamnan babban bankin Najeriya a mayarwa da Sunusi Lamiɗo Sunusi ya ƙarasa wa'adinsa da bai kammala ba. Wannan zai sa Najeriya ta samu adalci, domin shi ya faro, kuma ga ɗan uwansa da ya hau an ce a je a bincike shi. To babu shakka zai ga ina ya ajiye, shi kuma wannan ina ya ɗora. Zai ba wa gwamna, zai ba wa shugaban ƙasa shawarwari, kuma insha Allahu za a samu ci gaban Najeriya, kuma za a sake samun kwanciyar hankali, domin shi ya san wannan harka, kuma Allah ya ce a nemi sani gun wanda ya sani. To babu shakka Lamiɗo Sunusi ya san harkar banki, ya san kuma harkar yadda ake gudanar al'amura a Najeriya. Don haka muna kira ga mai girma gwamna shi ma ya miƙa ƙoƙon bararsa, akushinsa, a sa mana wannan tuwo, domin shi Allah ya azurta shi daga kudu, an zaɓe shi ya zama shugaban ƙasa. Yanzu shugaban majalisa shi ma ya fito daga kudu. To babu shakka idan arewa ta samu wannan tagomashi, to babu shakka halin da muke ciki za mu samu sassauci. Domin wannan hali da aka shiga, shi masani ne na duniya ma, kuma Allah ya ce a nemi sani gun wanda ya sani. To ya kamata mu bi Allah, mu ajiye duk wani saɓani. Idan dai Jonathan zai faɗi zaɓe, ya ce Buhari ya zo da ya ci, kuma ya kiran dukkan shugabannin ƙasar nan guda takwas, huɗu musulmi, huɗu ba musulmi ba, su zo su tattauna matsala ta Najeriya. Don haka wajibi ne ɗan arewa ya yi alfahari da kansa. Saboda haka a wannan lokaci da Jonathan ya kiransu, dukkaninsu Allah ya ba su lafiya, dukkaninsu kowa ya je, ba wanda ike baya ƙasar nan, ba wanda kuma bai je ba, duk da saɓanin da suke ciki. Ka duba fa a ce a tsare mutum, Babangida yana gun, shi kuma shine sojoji suka karɓe mulki daga wajen Buhari, suka danƙa shi a hannunsa, har yake kukan cewa ba a bar shi ya je gurin mahaifiyarsa ba lafiya, ta mutu bai je ba. Amma ga su an tara su sun zo sun zauna don al'ummarsu. Don haka ina kira takarda da na rubuta ta 13 ga wata, Allah ya sa mata albarka, mai girma gwamna ya duba gare ta. Babanmu Alhaji Aminu Ɗantata.
Allah ya ƙara masa lafiya, ya zauna da tsofaffin gwamnonin nan guda huɗu masu albarka tare da shi mai ci, dukkaninsu Allah ya sa musu albarka. Mutanenmu, mu kiyaye harshenmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru, kar ka zagi shugaba, kar dan kana son wani shugaba ka dinga ɓata wani. Ka ji abin da Allah ya ce, ga abin da aka ce in ya zo da saɓon Allah, to wannan fage ne wanda za ka iya tirjiya. Amma a halin da muke ciki da Allah ya haɗa mu da waɗannan mutane, ya kamata mu dubi Allah ne ya musu, ba mu muka yi musu ba.